Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji tsohuwar jarumar Kannywood Mansura Isa ta bayyana abubuwa game da tsohon mijinta Sani Danja, wadda jarumi ne a masana'antar Kannywood. Cikin hiranta da Radio Freedom na Kano. A cikin hirar da Radio Freedom ta yi da tsohuwar jarumar a shirin Daga Kannywood, Mansura ta ce kaddara ce kawai haɗuwarsu da Sani Danja, inda ta bayyana saura kaɗan Sani Danja ya buge ta da mota a FCE Kano lokacin da tana sakandare, yayin da kuma Sani Danja yake NCE. Ta kuma ce ranar ce ta fara ganin Sani Danja, duk da cewa bata san shi a matsayin ɗan fim ba, amma wasu wadda suke tare da su ta sun san shi. Mansura ta ci gaba da cewa haɗuwarsu na biyu shine lokacin da ta buɗe shagon printer a Ƙofar Kabuga, kuma lokacin tana ba da hayan kaset. Ta ce ta je Ƙofar Wambai domin sayan sabbin fim wadda suka fito, sai suka haɗu da Sani Danja, wacce shi ya zo shagon ne domin ya karɓi kuɗin fim ɗin su. Mansura ta nuna cewa lokacin ta san shi a matsayin jarumi. Da take bayyana yadda Sani Danja ya shiga zuciyarta, ta ce a shagon suka haɗu, ta dinga faɗi a zuciyarta cewa Sani Danja handsome boy, gashi nan fari da alamu kuma yana da kuɗi. Bayan da ta gama kallon sa, ta siya kaset ɗin ta tafi. Bayan ta je gida, Mansura ta ce ta kafa majalisa cike da murna tana ba da labarin haɗuwarsu da Sani Danja. Yayin da take bayyana yadda ta shiga harkan fim, Mansura Isa ta ce ta shiga harkan fim ne ta wurin Auwalu ɗan Larabawa. Ta ce Auwalu ɗan Larabawa ya kai ta HRV saboda a lokacin bashi da kamfani. Ta ce Auwalu ya kai ta wurin HRV ne saboda ta samu wadda zai kula da ita kar ta samu matsala a masana'antar. Mansura ta nuna cewa marigayi HRV ya ga basiran da take da shi, ya ce ya kamata ta zama mace na farko mai haɗa hoto, wato editing a kwamfuta, yayin da ita kuma Mansura jaruma ce kawai take so ta zama. Ba da ƙarshe dai uban gidan Mansura ya amince mata ta zama jaruma. Ta ce da Sani Danja aka fara haɗa ta a fim. Ta ce daga nan kamfanin FKD na Ali Nuhu, Two Effect na Sani Danja da sauransu suka fara saka ta a fim har ma ta zama superstar. Ta ce 'yan kasuwa sai da ita a fim suke saya saboda rawar da take takawa a cikin fim. Mansura Isa ta ce ta fara son Sani Danja ne sosai yayin da ta yi hatsari da mota a wani ƙauye sun je shirin fim. Ta ce Sani Danja ne kaɗai ɗan fim wadda kullum yana zuwa gida yana duba jikinta. Ganin yadda Sani Danja ke bata kulawa a lokacin, ta fara yin addu'a Allah ya mallaka mata shi. Kamar yadda ta bayyana, Sani Danja ya fara son ta ne sosai yayin da ya je gidansu lokacin da take jinya. Mahaifiyarta ta umurce ta ta yi sallah duk da irin zafin raunuka da ke jikinta. A taƙaice, tarbiyyar gidansu Mansura Isa ya sa Sani Danja ya dage sai ya aure ta. Duk wannan bayani Mansura Isa ta yi su ne a hiranta da Radio Freedom a shirin Daga Kannywood. Ta kuma bayyana hakan ne yayin da ake shirye-shiryen bikin auren 'yarsu Rasika Sani Danja. Haka zalika a shirin ta bayyana dangantaka da ke tsakaninsu da wacce za ta yi aure. Mansura ta nuna cewa 'ya'yanta huɗu, mace ɗaya maza uku, wadda suke dinga yaɗawa a shafukan sada zumunta. Mansura ta ci gaba da cewa Risika Sani Danja wacce za ta yi aure ba 'yarta ba ce, sannan ba 'yar tsohon mijinta ba ne. Ta ce 'yar ɗan uwan Sani Danja ne wadda suka ɗauke ta tun tana karama suka girmar da ita. Idan mai kallo yana bibiyan Hausa Info, yana sane ko tana sane da cewa 'yar Sani Danja, Risika Sani Danja, wacce aka fi sani da Mamilo, da za a ɗaura aurenta ne a ranar Asabar ɗin nan 18 ga watan Mayu na 2024 da sahibinta Abdulsalam Abdulhamid Baba, wadda aka fi sani da Baba Audu, da misalin ƙarfe 12 na rana a masallacin Juma'a na Tudun Wada da ke karamar hukumar Nasarawa. A kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.